بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan makaranta mai albarka, African Academy, ƙarƙashin African TV 3, a wannan zama na biyar da muke tattaunawa akan ɓangaren aƙidar musulunci. Idan ba ku manta ba, a zamanmu na huɗu muna magana ne akan asalan da Ahlus sunna wal jama'a suka gina aƙidar su akai. Mun yi magana akan asali na farko, wato imani da miƙa wuya akan nassausin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Asali na biyu, tara nassosin duka a aiki da su ba tare da jefar da wasu ɓangare ba. Asali na uku, gabatar da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan komai. Sannan asali na da huɗu, fahimtar nassosin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama akan fahimtar magabata na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu, saboda yabo da suka samu daga Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saɓanin wasu ma'abuta ɓata da bid'a waɗanda suke suka akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wanda ya suka zuwa gare su, to ka san cewa ko shakka babu ba zai girmama su ta yadda har zai gabatar da fahimtar su akan fahimtarsa ba. A wannan asali, Ahlus sunna wal jama'a sun gina shi akan ayoyin Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jagororin magabata na ƙwarai ɗin nan dai su ne sahabbai, waɗanda a kansu ne Allah Maɗaukaki yake cewa duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shari'a ta bayyana gare shi, kuma ya bi hanyar da ba ta waɗannan muminan ba, to za mu jibinta masa abin da ya jibinta, mu ƙona shi a wutar jahannama, mu ko masa ta munana. A nan Allah Maɗaukaki ya nuna wanda ya bi tafarkin waɗanda tafarkin da ba na waɗannan masu imanin ba. Ko shakka babu, lokacin da Alkur'ani ya sauka yake magana akan waɗannan muminan, da ya kawo alifin da lam al da take nuna a wato waɗanda ake magana da su suna nan ne kuma sanannu ne, babu waɗanda suke nan a lokacin sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ashe barin hanyar su barin hanyar Allah ne. Hakanan Allah Maɗaukaki ya ce: fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allahu huwa samiul alim. Suratul Baqara aya 137. Idan har sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to faqad ihtadaw, sun shirya. Allah yana nuna duk wanda suka yi imani irin imanin da waɗanda Alƙur'ani yake sauka suna nan, sahabbai kenan, sahabban da suka yi suke nan, domin su ne suka yi imani a lokacin. Allah ya ce in har mutane sun yi imani, waɗancan da aka gabata a baya, Yahud da Nasara, idan har sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi ku sahabbai, to sun shiryu. Idan suka juya baya kuwa, to za su kasance cikin rarraba, kuma Allah Maɗaukaki ya isar maka a kansu, kuma Allah masani ne, mai ji ne masani. Hakanan a cikin Suratul Baqara har yanzu aya ta 13, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, idan aka ce da su ku yi imani kamar yadda waɗannan mutanen suka yi imani, kama amanan nas, waɗannan mutanen. In aka ce da su ku yi imani kamar yadda waɗannan suka yi imani, sai su ce ma yi imani kamar yadda waɗannan wawaye suka yi imani. Suna nufin sahabban annabi da Allah Maɗaukaki ya ce da su a imani irin nasu. Allah ya ce ku saurara, su ɗin dai waɗannan da suke cewa ba za su yi imanin da irin imanin sahabbai ba, su ne wawayen, sai dai su ba su sani ba. Wannan ma ya nuna sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama su ne masu cikakken imani, kuma imaninsu shine nagartacce. Hakanan hadithi ya zo, hadithin Irbadu ɗan Sariya wanda ya gabata, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya rayu cikinku tabbas zai ga saɓani mai yawa. Annabi ya ce amma ina muku kashedi, ku nisanci fararrun abubuwa domin ɓata ne. Duk wanda ya riski wannan daga cikinku, annabi ya ce to ina horonsu da ya riko da sunnata da sunnan khalifofina shiryayyu masu shiryarwa. Ku yi riko, ku ciza da haƙoranku. Waɗannan nassosi da ire-irensu duka suna nuna lallai riko da addini akan karantarwar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da almajiransu shine alheri ga dukkan al'umma baki ɗaya. Karkacewa akan tafarkinsu, gabarin tafarkinsu, karkacewa ne gabarin tafarkin Allah, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana daga cikin wata bid'a da a wannan zamani ta yaɗu, kuma wasu daga cikin musulmai suka yi riko da ita, wanda hanya ce da take kai mutane zuwa ga bata. Da'awar a sake fahimtar nassi sabuwar fahimta. Wato abin da ake nufi, shi nassin nan da aka saukar lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin fahimtar da sahabbai suka yi zamaninsu ya wuce. Yanzu ya kamata a sake wani karatu na daban, a sake nazartar nassosin nan, a samu fahimtar wai da za ta dace da wannan zamanin, saɓanin wadda ta wuce, saɓanin fahimtar da ta gabata. Wannan kuwa ana yin sa ne a cikin lamarin da ya shafi rayuwa, amma ba lamarin aƙida da shari'a ba. Abin da ya shafi addini, abin da ya shafi aƙida da ibada da shari'a, waɗannan tabbatattun abubuwa ne waɗanda Allah Maɗaukaki yi su za su dace da kowane irin zamani har tashin alkiyama. Da haka wannan wata hanya ce ta ɓata da wasu suka kawo, wai a sake wani tunani, a yi wani nazari, a fahimci nassosin nan ba irin fahimtar da magabata suka yi ba. Tunani ne mai haɗarin gaske a wannan zamani. Wai suna ganin ba ma buƙatar fahimtar Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali. Da haka waccan fahimta ne da ta ga ta wuce, wajibi ne mu ma mu fahimci nassosin nan wanda zai dace da lamarin rayuwarmu da muke ciki da zamaninmu, wai da irin ci gaban wannan zamanin. Wayannan mutane masu wannan tunani aka ce da su asraniyun, wato waɗanda suke ganin cewa wannan asirin, wannan zamanin na daban ne da wancan, don haka fahimtar ma dole ta zama daban. Wasu ce musu hadathiyun, wato masu ganin cewa a sabunta fahimta. Wasu na cewa liberaliyun, duk sunansu ne. Ko shakka babu wannan tunani ne karkatacce, tunani ne da ya saba wa abin da asali na ahlul sunna wal jama'a yake kai a cikin aqidar su da ma shari'a baki ɗaya. Wannan abin ba a san shi ba a wajen magabata na ƙwarai din. Inda haka ne da annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana zuwa ga a kowane zamani su fahimci alkur'ani a fahimtar da ta dace da zamaninsu.
Amma Alkur'ani bai mana ishara zuwa ga wannan ba, manzo Allah bai mana ishara zuwa ga wannan ba, sahabban ba su yi mana ishara zuwa ga wannan ba. Abinda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kalmomi ne yabo ga karnoni na farko. Hadithin al-Imam Bukhari da Muslim ya ce mafi alherin ku su ne karni na, wato wanda na rayu da su, sannan waɗanda suke bi musu, sannan waɗanda suke bi musu, sannan waɗanda suke bi musu. Sannan abu na biyu, wannan bid'a ce da aka kirkira wanda ta saba wa littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ta saba wa nassosin da muka ambata da suke nuni zuwa ga riko da fahimtar magabatan da kuma a hannuwa ga barin saba musu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ishara zuwa gare su, wa iyyakum muhdathatil umur, da ya ce kuma alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, ku riko da sunnata da sunnar khalifofina. Kuma wannan abu na uku, wannan zai shiga cikin mummunan abu na canza karkatar da ma'anonin shari'a, domin abin da suke nufi da a sake fahimta wa nassin nan yana nuna kenan kowa zai karanta nassin ne ya yi fahimtarsa shi kaɗai, ka fahimci ma'anar da ya fahimta ya aiki da ita. Wannan kuma zai zama kenan a zamani ɗaya ma za a samu kowa da irin fahimtarsa da zai yi. Wannan yana warware wannan, wannan yana warware wannan. Wannan kuma canza ma'anonin Alkur'ani ne. Shine abin da wasu daga cikin magabata suka yi, wato magabatan wannan al'ummar Banu Isra'ila, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce, saboda warwarewa alkawarinsu da suke yi, Allah ya ce shi yasa muka tsine musu, muka sanya zukatansu ke kasassu, saboda suna caccanza kalmomin Allah ga barin bigiransu. Suratul Ma'ida aya ta 13. Abu na huɗu na haɗarin wannan tunani, i'adatu fahimin nas, wai a sake wa nassosin Alkur'ani da hadisan Annabi wata fahimta sabuwa da ta dace da wannan zamanin, wata ƙofa ce da za ta buɗe sharri da ɓarna, ta yadda nassosin shari'a za su zama abin wasa a hannun masu wasan. Kowa sai ya fahimci wani abu da ya ci da son zuciyarsa ya cakuɗa da shari'a, da haka sai gaskiya ta tozarta da shari'a wadda Allah Maɗaukaki nufa da waɗannan nassosi. Wannan ko shakka babu tufka ne da warwara da hikimar Allah Maɗaukaki da shiriyar mutane da fitar da su daga cikin duhu zuwa haske. Domin in har a zamani ɗaya a lokaci ɗaya kenan kowa zai iya fahimta ta daban wa nassinsa, a fahimtarsa da nassi ya aiki da shi, to zai zama kullum ana cin karo da juna. Saboda duk abin da ka sani na rayuwa na yau da kullum, in ka ajiye shi kowa da fahimtar da zai masa, to zai zama Alkur'ani da sunna sun zama abin wasan mutane. Zai zama ba zai zama shirya ba. In ya zama abin wasa, to ba zai zama kuma hanyar shirya ba. Bayan Allah Maɗaukaki kuma ya ce Alkur'ani hanya ce ta shirye ke shiryar da wanda suka nemi yardarsa, kamar yadda ayar Ma'ida aya ta 16 ta bayyana, yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah Maɗaukaki yana shiryar da wanda suka bi shiryarsa da wannan littafi Alkur'ani, yana shiryar da su hanyar kuɓuta daga dukkan wani abin tsoro, da fitar da su daga duhu zuwa haske da izinin Allah, kuma ya shiryar da su tafarki wanda yake madaidaici. Da haka wannan hanya ce ta ɓata, wajibi ne musulmi ya nisance ta, ya yi riko da Alkur'ani da sunna akan fahimtar magabata na ƙwarai waɗanda suka samu yabo daga Allah da manzon Allah. Abu na biyar daga cikin asallai da Ahlus Sunna wal Jama'a suka gina tabbatar da matsalolin aƙida akai, komawa zuwa ga yaren Larabci wajen fahimtar manufan nassi na Alkur'ani ko ingantacciyar sunna, idan ba samu bayanin daga nassi zuwa nassi ba.
Domin Alkur'ani dai da Larabci aka saukar da shi. Duk lokacin da ba mu samu wani nassi da ya fassara nassin ba, aka kasa ganewa, ba a koma yaren Larabci. Da haka za a fahimci saƙon, domin Alkur'ani balarabin littafi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama balarabe ne. Alkur'ani da Larabci ya sauka, sunnar manzo Allah Larabci ce. Allah Maɗaukaki ya ce mu muka saukar da wannan Alkur'ani balarabe don ku hankalta. Hakanan Allah Maɗaukaki ce, hakanan wato waccan aya tana cikin Suratu Yusuf aya ta 2, hakanan a cikin Suratu Taha aya ta 113 Allah Maɗaukaki ce hakanan muka saukar da wannan Alkur'ani balarabe, kuma muka yi bayanin a abin da ke cikinsa na abin tsoro don su tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan yana nuna cewa Alkur'ani balarabe ne, don haka abinda ba a iya samun su, ba a iya gane shi a cikin haɗa nassosin ba, to sai a koma zuwa ga Larabci kamar yadda su ma magabata na ƙwarai suke yi. Gaba ta gaba ita ce sababin da ke sa mutane suke karkacewa ga barin ingantacciyar aƙidar musulunci da kuma hanyoyin da mutum ya kamata ya bi domin ya samu kariya daga karkatar. Domin karkatar haɗari ce mai girman gaske, da haka dole mu nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga karkacewar. To amma akwai sabuba wanda za su taimaki mutum wajen tsayuwa akan ingantacciyar aƙida. Da farko dai, sabuban da suka sa mutane suke karkacewa ga barin aƙida ingantacciya, na farko, jahiltar aƙida ingantacciyar. Idan mutum bai san aƙidar ingantacciyar ba dama, to ai abin da baka san shi ba, ba yadda za a yi maka aiki da shi tunda baka ba san shi ba. Wannan yana faruwa idan mutane suka zauna ba su koya ba, ba su tsaya sun karanta aƙidar sun santa ba, ba su mai da hankali a kanta sun ba da kulawa ba a cikin al'umma, har sai a samu wasu mutane su taso, masu tasowa cikin wannan al'ummar, saboda ba a mai da hankali akan karantar da aƙidar ba, sai wasu al'umma su taso waɗanda ba su san komai dangane da aƙidar ba, ballantana su san abin da ya saba mata da kishiyoyinta. Da haka mutum sai ya tashi yana ƙudurta gaskiya ƙarya ne, ƙarya kuma gaskiya, kamar yadda sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa: innama tunqadu ura al-islam urwatan urwa idza nasha'a fil islam man la ya'rifu al-jahiliyya. Yace ana warwarewa igiyar musulunci ne, ana warwarewa ɗaya bayan ɗaya idan har a waɗanda ba su san abin da ya faru a jahiliya ba da suka taso a musulunci, ba musu bayanin aƙida ingantacciya da kuma aƙidar ɓarna da da mutane suke kai ko har zuwa yanzu ba. Wannan yana nuna abu na farko kenan da ke sa mutane su karkace ga aƙida ingantacciya shine rashin karantawa da rashin karantarwa. Amma duk lokacin da al'umma ta zauna wajen damuwa da kulawa da maganar aƙidan nan da gabatar da ita akan komai, kowane lokaci, kada a ce mutane yanzu sun iya shikenan sai a ƙyale su. Mutane sun iya ma a ci gaba da karantarwa saboda akwai masu tasowa. Inda ana karantar da wani malami ya sa littafin aƙida yana karantarwa, idan ya shekara 2 3 yana karantarwa sai ya ce ai mutanen sun gane. To a lokacin da ya daina shekara ukun da ya yana karantarwa, a lokacin da ya daina wani lokacin ma ya zo unguwar, ko lokacin ya zo masallacin ma, ko lokacin aka haife shi. Don haka sai ya zama na cewa ana samun wasu waɗanda ba su sani ba. To shi yasa kowane lokaci ba a rabuwa da karantar da mutane aƙida da kuma fifita karantar da aƙida akan komai. Abu na biyu daga cikin abubuwan da ke sa mutane su karkace ga barin aƙida ingantacciya shine biyayya ga miyagun jagorori, jagororin ɓata, waɗanda suke jagorantar mutane akan ɓarna. To bin su yana daga cikin abin da ke karkatar da waɗanda suke bin nasu ga barin aƙida ingantacciya.
Allah Maɗaukaki yana faɗa a cikin Suratul Qasas aya ta 41: waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawmal qiyamati la yunsarun. Muka sanya su jagorori masu kira zuwa ga wuta. Allah ya ce ranar alkiyama ba za a taimake su ba. Kaga Allah Maɗaukaki ya ce muka sanya su jagorori masu kira zuwa ga wuta. Ashe akwai jagororin da suke kira mutane zuwa ga wuta. Duk lokacin da mutane suka bi su, to wuta za su kai su. Abu na biyu da yake nuna haka, hadithin al-Imam Muslim wanda Hudhaifa ibn al-Yaman ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a samu wasu jagorori waɗanda suke kan ƙofar jahannama, duk wanda ya amsa kiransu to za su jefa shi wuta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama aka tambaye shi, ya ma'aikin Allah, sifanta mana waɗannan mutanen. Sai Annabi ya ce mutane ne waɗanda za su zo daga jikinmu suke, wato irinmu ne su, kuma suna yare da irin yarenmu, suna magana da irin harshenmu. Wannan hadisi yana nuna mana dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah Maɗaukaki ya sanar da shi za a samu jagorori da suke kiran mutane zuwa ga ɓata a wannan al'ummar. Kuma Annabi ya nuna cewa duk wanda ya amsa musu wuta za su jefa shi. Kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa waɗannan mutane za a samu a cikin Larabawa ma waɗanda suke harshe irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To idan har za a samu a cikin Larabawa wanda Alkur'ani ya sauka da harshen su, to yaya kake tsammani dangane da al'ummar da su Alkur'anin ba da harshen su ya sauka ba? Haka nan hadisin Thawban radiyallahu ta'ala anhu wanda al-Imam Ahmad ya fitar da shi da al-Imam Tirmidhi kuma ya inganta shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abinda nake jin tsoro akan wannan al'ummar tawa, ina ji mata tsoron jagorori masu ɓatarwa. Ashe za a samu jagorori waɗanda suke masu ɓatarwa. Jagorori masu ɓatarwan nan su ne dai wanda suka kaucewa abinda ma'abuta gaskiya suke kai na littafin Allah da sunnar Manzon Allah kan fahimtar magabata na ƙwarai. Har yanzu hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda shi da babansa. Hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle Allah maɗaukaki baya ɗauke ilimi ta hanyar ɗauke shi daga cikin bayinsa. Ba wai Allah zai ɗauke ilimi ne ta hanyar malami yana da iliminsa kawai sai in yayi bacci ya tashi sai ya ji bai san komai ba. Ba ta haka Allah yake ɗauke ilimi ba, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Sai dai Allah yana ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗaukan malamai. Malamai na ƙwarai waɗanda suka san Alkur'ani, suka san sunna, kuma suke kira zuwa gare ta akan fahimtar magabata na ƙwarai, su zama suna ƙarewa har ya zama na cewa Allah Maɗaukaki bai bar sauran wani malami na gaskiya ba. A lokacin duk malaman su ƙare, to sai ya zama mutane su riƙi jahilai a matsayin shugabanni, a riƙa tambayansu su rinka ba da fatawa ba tare da ilimi ba, su ɓata su ɓatar. Wannan yana nuna mana a wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna malaman Allah ɗauke su ta hanyar haka ake ɗauke ilimi, ta yadda za a koma a rinka bin jahilai da rawani a matsayin malamai su rinka halakar da mutane. Wannan ko yana faruwa da yawa a cikin wannan zamani. Kaji mutum yana yin fatawoyin da ka san cewa duk wanda yake da alaƙa da ilimi ba zai yi ba, amma kuma mutane sun kewaye shi suna ta sauraron sa a matsayin babban malami jagora, alhali jagora ne akan bata. Don haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna za a samu jagororin bata, to haka tun daga a rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama aka fara samu. Kai tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tarihi ya nuna an samu jagororin bata, kuma za a ci gaba da samu har tashin alkiyama. Allah ka tsare mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey,